Ci gaba da ƙoƙari da tsayawa kan halin da suke ciki. Ɗan cika tsere yau sauran kwana nawa ya gudu? Sauran kwana nawa ɗan cika tsere ya gudu? Kun shirya? Kun shirya? Kun shirya? Wanda ya shirya ya ɗaga hannu. Wanda ya shirya ya ɗaga hannu. Ta Allah ya kai mu ran Asabar ɗin nan. Ya ku jama'ar Ajingi, ina so na yi magana guda biyu saboda babu da lokaci. Ina so in yi magana guda biyu saboda babu da lokaci. Ina ji idan sun fara magana, abin da suke cewa nasu tsoho ne, nasu tsoho ne, a zaɓi tsoho, a zaɓi tsoho. Wai majalisar nan ta dattawa ce. Bari tambaye ku, ba wai maganar tsoho ake buƙata ba, maganar waye zai iya, waye zai taimaki al'umma. Idan tsoho kake nema a duniya, waye fi shaidan tsufa? Waye fi shaidan tsufa? Wa Allah ya tsine a kullum garin Allah ya waye? Ba shaidan aka tsinewa ba? Ba shi ya fi kowa tsoho ba? To tsoho ba dalili ba ne da za a ce a zaɓi tsoho. Ya ku jama'ar Ajingi, da Allah ina so ga saƙo, kuma wannan saƙo da zan bayar ina so a aika shi inda bai je ba. Ana yin ƙarya shekara 16, ana ƙarya shekara 16. Wannan shekara 16, abin da mutanen Kano ta Kudu za su ce Allah ya isa. Zan ja hankalinku, ina so ku gaya musu, yau shekara 17 tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ba da aikin hanya daga Maiduguri zuwa Kano, a mai da ita hannu biyu. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau wannan aikin hanya ko ina an gama aikin nan tun daga Maiduguri har Kano, amma abin takaici da haushi, daga Wudil wajen Maimakawa zuwa Gaya ne kawai ba a gama wannan aikin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan rashin gama aiki da aka yi, wai akwai ɗan wannan yanki wanda ya yi shugabanci a majalisar ƙasa, wanda ya yi shugaban kwamitin ayyuka mai kula da wannan aikin hanyar, amma duk da haka kaga shekara 16 ba ruwansa da wannan aikin. Mun yi ƙididdiga a cikin shekara 4, a cikin shekara 4 kawai, daga 2019 zuwa 2022 Disamba, mutanen da suka mutu a wannan hanyar sun fi mutum 300. A shekara guda kawai mutanen da suka mutu a wannan hanya, ga ƙididdigar sa hannunmu. Ina so jama'a ku saurara ku ji. Ranar 17 ga watan 1 an yi hatsari da rana, mutum shida sun mutu. Ranar 6 ga watan 4 an yi hatsari, mutum takwas sun mutu. Ranar 25 ga watan 8 mutum 13 sun mutu. Ranar 3 ga watan 9 mutum 10 sun mutu. Ranar 31 ga watan 10 mutum huɗu sun mutu. Ranar 28 mutum 18 aka yi hatsari suka ƙone. Ranar 6 ga watan 11 mota ta ɗauko mutane mutum 23 suka ƙone a tsakanin Wudil da Gaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ranar 25 ga watan 11 aka sake yin wani hatsarin, mutum biyu suka ƙone. Ranar 28 ga watan 11 mutum biyu suka sake ƙonewa. A cikin shekara ɗaya tsakanin Wudil da Gaya, duk da ba zuwa Gayan yake yi ba, mutum 86 ne suka mutu a wannan hanyar. Mutum Da shida suka yi accident suka mutu. Me amfanin zaɓen wannan? Me amfanin zaɓen wannan? To ina mai ƙaunar Allah a nan wajen? Ina mai ƙaunar Annaba a nan wajen? Ina wanda iya da za a yi tashin kiyama? Ina wanda ya yadda Qur'ani gaskiya ne? Ina wanda ya yadda Muhammadu Rasulullahi gaskiya ne? To ga saƙon Allah, ga saƙon Annabi. Ranar 25 ga wata sai ka kwatanta da wannan saƙon. Annabi ya ce, man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Wanda duk ya taimaka aka yi aikin alkhairi, kamar wanda yi wannan aikin alkhairin ne. Idan ka taimaka aka canza gizo, to ka yi aikin alkhairi, Allah zai baka lada. A ƙarshe Allah sai ya faɗa cikin Ƙur'ani, amma ba kowa ya gaya wa ba, da irinsu masu imani kawai ya gaya wa. Ya ce, ya ku masu imani, ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda ya taimaka aka dawo da waɗannan mutanen, duk wanda ranar 25 ga wata ya zauna yana ji yana gani aka kawo waɗannan azzalumai, ban san kuɗin niƙan inji a Ajingi nawa kuke biya ne ku? Nawa kuke biya? Naira nawa? ₦100? To kafin su zo nawa ake biya? La ilaha illallah. Wayannan mutane sun ƙara kuɗin man fetur, haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan mutane sun ƙara kuɗin zuwa aikin hajji, la ilaha illallah, haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan mutane su suka hana zuwa sallar Juma'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan mutane su suka hana sallar ashan, haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan mutane su suka hana Jalalaini da azumi, haka ne ko ba haka ba ne? Su waye suka hana cin kasuwar Laraban Zango? Su waye suka hana cin kasuwar Wudil? Su waye suka hana cin kasuwar Darki? A'a. Ku gaya musu, in maye ya ci ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Idan maye ya ci ya manta, in maye ya ci ya manta, suwaye suka ƙi gyara makarantu, suka ƙi turo malaman makaranta? Suwaye suka ringa kama almajirai don tsananin ƙiyayya da suke yi wa Ƙur'ani? Ina ‘yan uwana waɗanda suka iya fike Alƙur'ani alƙalami? Ina waɗanda suka iya yin kafe ko su yi zirge ko su tsaga tsakaninsa? Mutum nawa ne suka taɓa yin wanke? Mutum nawa ne suka taɓa zuwa kasuwa suka siyo zige? Mutum nawa ne suka taɓa fara dafa tawada? Mutum nawa ne suka yi rubutu a allonsu? Mutum nawa ne suka wanke allonsu da buntu? Mutum nawa ne suka je suka saurari darasi? Mutum nawa ne suke yin musaffa? Mutum nawa ne suke yin tukuru? Mutum nawa ne suke yin tafara? Mutum nawa ne suke zuwa tiskali? Mutum nawa ne suke cin gaja da gajala? To wayannan mutane, ku ce wai za mu zaɓe su? Wannan rana ranar jihadi ce. Da wayannan matasan ba ma son tashin hankali, amma ranar zaɓe, ranar zaɓe, ranar zaɓe, In ga samu mana. Waye guju? Waye guju? Waye guju? Waye guju? Waye guju? Allah ya haɗa sauro da gujo ranar zaɓe.